علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Karkabu yau Lahadi, ina tsammanin 17 ga watan Rabiul Awwal, haka ne ko? Shekara ta 1424 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ita ce rana ta 18 ga watan 5 shekara ta 2003 miladiya. Za mu fara darasin farko a cikin littafin Alwaraqat fi Usul al-Fiqh na Imam Abul Ma'ali, Imam al-Haramaini al-Juwayni, wanda yake cikin malaman karni na biyar. Wannan littafi takaitacce ne ƙwarai da gaske, kuma galibi a cikin littattafai na usulul fiqh akan fara da shi a matsayin ɗan ba idan mutum zai fara karatun usulul fiqh. To za mu tafi da shi kafaɗa da kafaɗa da littafin shi ma dai Alwarakat ne, amma a waƙe, wanda Imam Sharafuddin al-Imriti al-Shafi'i ya waƙe. Abin da yake cikin nan a rubuce sai ya waƙe shi a can. To cikin ikon Allah, wannan littafin da aka buga sai ya ƙunshi duka ɓangarorin guda biyu. Ina jin waken na Imam Sharafuddin al-Imriti ya fara ne daga shafi na 21, an gane ko? To da haka wannan ina ga zai taimaka ƙwarai da gaske ya zanto mutum ya yi ƙoƙarin haddace su, tunda abiyat ne wanda ba su da yawa sosai. Idan mutum ya sa himma duk lokacin da za a yi aka yi darasin yau, kafin na rana ta yau mutum ya haddace abin da ya kamata a karanta a rana ce. Haka kuma idan an yi kafin na mako mai zuwa, mutum ya yi ƙoƙarin haddace abin da ya kamata a karanta a wannan. Duka baiti 187, baiti 187 a tsakanin da Allah ba su da yawa idan an kwatanta da waɗansu littattafan da suke a waƙe, kamar su Alfiya ta Ibn Malik ko Hirzul Ma'ani wa Wujuhut Tahani na al-Imam Shafi'i cikin ilimin qira'at, ko waɗansu littattafan waɗanda za a ga baitin su ya kai 1000, waɗansu ma har da ɗoriya akan 1000 ɗin. Amma wannan duka 180 da wani abu gaskiya ta kai ne sosai. Da haka ina fatan za mu ba da himma wajen haka. To yanzu za mu karanta ɗan ɓangare ne kaɗan daga ciki a matsayin mabuɗi, sannan sai mu karanta abiyat ɗin waɗanda za ku je ku haddace kafin sati mai zuwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ma'ana usulil fiqh. هذه ورقات تشتمل على فصول من أصول الفقه، وهو لفظ مؤلف من جزئين مفردين، أحدهما الأصول والآخر الفقه. فالأصل ما ينبني عليه غيره، والفرع ما يبنى على غيره. والفقه معرفة الأحكام الشرعية التي طريقها الاجتهاد. An gane ko? Ma'ana usulul fiqh. هذه ورقات تشتمل على فصول من أصول الفقه، وهو لفظ مؤلف من جزئين مفردين، أحدهما الأصول والآخر الفقه. فالأصل ما ينبني عليه غيره، والفرع ما يبنى على غيره. والفقه معرفة الأحكام الشرعية التي طريقها الاجتهاد. Kamata ya duk lokacin da ake karanta littafi irin wannan.
Da baya da wasali, to ya kasance mutum da fensir a hannu. Duk lokacin da aka karanta kalma da yake ganin inda shi kaɗai ne za ta wahalce shi, sai ya wasan inda ya kamata ya wasalin kasa ya yi, inda ya kamata ya yi zamma ya yi, inda ya kamata ya fata ya yi. Yana ga wannan zai fi taimaka domin kai kaɗai idan kai da kaɗai za a karanta, wani wurin sai ga ba haka za a karanta. Kuma lokacin da aka yi a makaranta kana ganin kamar ka fahimta, sai in an ce karanta, to a nan gurin rikici. Adam kai ka ɗaga murya kowa. Ma'ana kuma babu wata hasara da za a ce ya tafka sanadiyar bai daura agogo ba. To amma idan agogon na ya zanto na zinariya ne, sai mutum ya daura shi, kaga haramcin ya shafi mai zinarin, bai shafi shi karan kansa agogon a matsayin suna agogo ba. A taƙaice dai, idan an ce abu kaza ja'izi ne, abin da a karan kansa yin shi babu wata lada da mutum zai samu, rashin yinsa kuma babu wata hukuma da zai jawo wa mutum. To amma wani abu na iya ratayuwa da shi na sifarsa wadda za ta cire shi ta mayar da shi haramun, ko ta cire shi ta mayar da shi wani abin da in an yi din za a iya samun lada. Mahzur ma yusabu ala tarkihi wa yu'aqabu ala fi'li. Al-mahzur shine haramun, shine ma yusabu ala tarki, abin da za a ba mutum lada a bisa ga aiwatar da shi, aikata shi, a bisa barin sa kai da bai aikata shi ba. Wa yu'aqabu ala fi'li, idan ko har ya aikata to za a yi masa hukuma saboda abin haramun ne, kamar shan giya. Idan mutum ya nisanci giya bai sha ba saboda bin umarni na Allah na cewa kar a sha, to kaga wannan nesantar tata da yayi za a yi, za a ba shi lada. Amma idan mutum ba tsoron Allah ne ya sa ya nisanta ba, haka kawai shi baya sha'awar ta, haka kawai shi sha'awar shi baya yi, da yayi sha'awa da ya sha. To kaga wannan nesanta ta wannan sifar ba lada ba zunubi. Amma idan mutum ya nisanta saboda jin tsoron Allah shine zai sami lada a kai. Wal makruh, sai makruhi, ma yusabu ala tarkihi wa la yu'aqabu ala fi'lihi, abin da ake ba mutum lada idan ya bar shi, amma ko ba za a yi masa hukuma ba dan ya aikata shi. Wato idan mutum ya nisanci abin da yake makruhi ne saboda tsantseni, saboda ƙara kusanta kansa zuwa ga ramar Ubangiji, kuma saboda gudun kada zakkewa makruhi ya buɗe masa ƙofar zakkewa haramun, to kaga wannan nesantar makaruhin nan da yayi da bisa ga wannan niyya kyakkyawan niyya ce, zai samu lada bisa ga nisantarsa. Amma inda mutum zai aikata makaruhi kuma ba za a yi masa hukuma ba. To wannan su ne suke da alaka da hukunce-hukunce, cewa abu kaza hukuncinsa kaza, abu kaza hukuncinsa kaza. Sai as-sahih. As-sahih ma yu'taddu bihi wa yata'allaqu bihi an-nufus. Idan an ce sahih, shine duk abin da ake izina da shi idan mutum yayi shi, a ƙirga shi idan mutum yayi shi, wa yata'allaqu bihi an-nufus, kuma zartar da wannan aikin yana ratayewa da sihha din. Mutum zai iya yin sallah a ce sahhat salatu, kuma zai iya a ce batalat salatu. Kaga sihha din wata sifa ce da sallah ta samu sai ta inganta sakamakon cikuwar sharuɗanta, sakamakon kaucewa abin da ke lalata ta, sai ta zama mai sahihiya, sai a kidaya wannan sallan cikin salloli. Sannan kuma wajen zartarwa cewa sallah ta yi a zartar a kan ta yi. Amma albutulan sifa ce da za ta faɗo wa ibada ta lalata ta. Kamar misali idan mutum ya zance a cikin sallarsa da ganganci, kuma ba tare da cewa zance ne na gyaran sallah ba, kawai yana cikin sallah ya ga wani zai fita daga masallaci, ya faɗa masa da Allah ka tsaya ni in gama masa shi. Kaga a nan gurin zance ne da ganganci ba na gyaran sallah ba. A nan gurin kaga zancen nan da ya faru a cikin sallah ya sa sallah din la yutaddu biha, ba za a kidaya ta ba a matsayin sallah, wala ta'allaqu biha an-nufus, ba kuma za a karɓe ta ba. Ina fata an fahimta. To waɗannan su ne bayanin waɗannan hukunce-hukunce.
A jumlace a taƙaice ina son mu ɗauke su a haka, mu yi ƙoƙarin riƙe su a haka, mu fahimce su a haka. Sati mai zuwa akwai bayanin da zai biyo baya a kansu wanda zai ɗan ƙara ba da haske, dan malam ya taƙaice su da yawa matuƙa, amma ka dan abin da za mu ƙara a kai ba wanda zai rikitar ba ne ko ya fitar da mu daga cikin littafin zuwa wani littafi na daban, amma dai misalai ne na kusanto da nesa waɗanda za su taimaka wajen ƙara fito da abin fili. Ina fata mun fahimta. To yanzu a nan gurin za mu takaita ne a nan gurin, sai mu ɗauki abiyat ɗin da ke cikin can gurin. Wato su abiyat ɗin idan muka lura baiti takwas ɗin farko dukansu muqaddima ce. Darasin da muka yi na yau kuma ya shafi tun daga baiti na farko har zuwa baiti ƙarshen baiti na 20, baiti na farko zuwa baiti na 20. To amma ba su da wahala sosai gaskiya, kar mu tsorata da yawa. Zan karanta mana muji tun daga farko. To ban sani ba rera shi za mu yi ko kuma kawai karatu za mu yi masa na gida. Ni dai zan karanta ni kadai ba. Akwai wani malamin mun da na yana karantar da shi, ya aiko mun da ƙasar din, ya karantar da mu muna shekara ta farko, yana cewa qala al-faqir الشرف العمريطي ذو العجز والتقصير والتفريط، الحمد لله الذي قد أظهر علم الأصول للورى وأشهر على لسان الشافعي وهونا، فهو الذي له ابتداء دونا، وتابعته الناس حتى صار كتبا صغار الحجم أو كبارا، وخير كتبه الصغار ما سمي بالورقات للإمام الحرمي. وقد سئلت مدة في نظمه مسهلا لحفظه وفهمه، فلم أجد مما سئلت بدا، وقد شرعت فيه مستمدا من ربنا التوفيق للصواب والنفع في الدارين بالكتاب. Yana da sauƙi ƙwarai. هاك أصول الفقه لفظا لقبا للفن من جزئين قد تركبا، الأول الأصول ثم الثاني الفقه والجزآن مفردان، فالأصل ما عليه غيره بني، والفرع ما على سواه ينبني، والفقه علم كل حكم شرعي جاء اجتهادا دون حكم قطعي، والحكم واجب ومندوب وما أبيح والمكروه مع ما حرما، مع الصحيح مطلقا والفاسد من قائد هذان أو من عابد، فالواجب المحكوم بالثواب في فعله والترك بالعقاب، والندب ما في فعله الثواب ولم يكن في تركه عقاب، وليس في المباح من ثواب فعلا وتركا بل ولا عقاب، وضابط المكروه عكس ما ندب، كذلك الحرام عكس ما يجب، وضابط التصحيح ما تعلق به نفوذ واعتداد مطلقا، والفاسد الذي به لم تعتدد ولم يكن بنافذ إذا عقد. Idan ka ɗauke shi haka zaka iya haddace da wuri. قال الفقير الشرف العمريطي ذو العجز والتقصير والتفريط، ذو العجز والتقصير والتفريط. الحمد لله الذي قد أظهر علم الأصول للورى وأشهر على لسان الشافعي وهونا، فهو الذي له ابتداء دونا، فهو الذي له ابتداء دونا، وتابعته الناس حتى صار كتبا صغار الحجم أو كبارا، وخير كتبه الصغار ما سمي بالورقات للإمام الحربي. وقد سئلت مدة في نظمه مسهلا لحفظه وفهمه، فلم أجد مما سئلت بدا، وقد شرعت فيه مستمدا من ربنا التوفيق للصواب والنفع في الدارين بالكتاب. أظن دي مقدمة. قال الفقير الشرف. لفظ الفقير abin da yake nufi al-muhtaj. Malamai wajen tawadu'u sukan siffanta kansu zuwa ga alfaqar, amma ba suna nufin alfaqar ila al-mali ba, ba alfaqar ila al-khalqi ba, bal alfaqar ila Allah ta'ala. Min babu qawlihi antum al-fuqara'u ila Allah. Alfaqar ilayhi ta'ala, alfaqar ila nail ridwanihi, alfaqar ila jannatihi, alfaqar ila rahmatihi. Qala al-faqir ila rahmatihi, zaka suka faɗa haka. Wato ya cewa kansa alfaqir, mabukaci zuwa ga rahmar Ubangiji. Asharaf sunansa kenan, sharafuddin. To sai ce asharaf bil alif wal lam. Da ka'ida duk suna da yake mudaful mudafu ilayhi, wani lokacin kakan kawo alif da lam a jikin mudaf din, sai ka ji kawo mudaf ilayhi, shikenan an fahimta. An gane ko? Kamar yanzu misali kakan ce Fathul Bari, sunan littafi ne nawa? Ibn Hajar al-Asqalani. To wani lokacin kawai sai ka ce qala al-hafiz fil fath, qala al-hafiz fil fath, sai ka kara alif da lam a nan gurin, sai ka tafe me albari. Duk wanda ya ka kara alif da lam a nan gurin yana nufin fi fathil bari ne, amma sai ka kawo alif da lam dan ta wakilci ne mudafun ilayhi. Shi ma in muka ce qala al-faqiru sharafuddin, baitin waƙar bai taimake shi ba. Qala al-faqiru sharaf, kaga yana nufin me? Sharafuddin al-Imriti, nasabar ta kenan. Qala al-faqiru sharaf al-Imriti zul ajzi, zu bi ma'ana sahib, kamar da makaranta ana hau. Zul ajzi wato wanda yake ma'abucin gajiyawa, wanda shi dan adam ne. Wa taqsiri, ma'abucin ragwanci shine taqsir. Wa tafrir, da sakaci, wato baya so ce shi mai himma ne ko shi mai kwazo ne. A bawan Allah nan, gajiyayyen nan, mai sakacin nan, mara kwazo, mara himman nan, duk nan tawazu ne, nisyanu zat kenan. Al-faqir sharf al-imridiyati me ya ce? Gashi nan, alhamdulillah alladhi qad azhara ilm al-usul lil wara wa ashhara. Yabo ya tabbata ga Allah allazi qad azhara, wanda ya riga ya bayyana da ilm al-usul, ilimin usul al-fiqh, lil wara, ga halittu. Al-wara ana nufin al-khalq. Wa ashhara, ya kuma ya sa shi zama mashhuri. Ashharahu bi ma'ana ja'alahu mashhuran, kataba lahu shuhrata bayna al-ulum. Ma'ana Ubangiji ya mayar da ilimin usulul fiqh ya zanto shahararre a tsakankanin ilmomi na shari'a. An gane ko? Ala lisan Shafi, ya mayar da shi ya zama shahararre akan harshen wa? Bisa ga harshen Imam Shafi'i. Wa hawwana, kuma ya sauƙaƙe ilimin, ya mayar da shi hayyin, ai ja'alahu hayyinan. An gane ko? Shine hawwanahu bi ma'ana ja'alahu hayyinan. Fa huwa allazi lahu ibtida'an dawwana. Lafazin fa huwa yana kuma zuwa ga al-Imam Shafi'i. Fa huwa, shi Imam Shafi'i shine allazi wanda lahu ibtida'an dawwana, Farkon wanda ya fara wallafa ilimin usulul fiqh duk duniya ta da farkon wanda ya fara wallafa a ilimin usulul fiqh shine Imam Shafi'i. Cikin littafin sa Ar-Risala ya bayyana masail na usulul fiqh. Duk wanda ya zo daga baya ya dora ne akan inda shi ya tsaya, har aka yi ta fada da shi. Wa taba'athu an-nas, daga nan sai mutane suka rinka bin Imam Shafi'i wajen wallafa a fagen ilimin usulul fiqh, hatta fara har ilimin ya zamanto kutuban littattafai ba ma littafi ɗaya ba, sigar alhajmi aw kibara, ƙanana da manya. Wato tun yana matsayin littafi ɗaya ne har aka yi ta wallafa littattafai suka zanto littattafai kala daban-daban, akwai ƙanana akwai manya. Alhajm girman abu kenan, sigar alhajmi mai ƙaramin girma kenan, aw kibara ko manya manya. Wa khairu kutubihi sigar, mafi alkhairi ko mafi kyawun littattafai na usulul fiqh masumi shine wanda aka sa masa suna bil waraqat, littafin al waraqat lil Imam al harami, ga Imam al harami wato Imam al haramaini kenan al juwaini. Wa qad su'iltu muddatan fi nazmi, an taba tambaya ta muddatan a wani lokaci a baya fi nazmi cewa me zai hana in wake shi wannan littafi na waraqat fi usul fiqh, musahhilan li hifzihi wa fahmihi, dai in sauƙaƙe wa mutane har da sa da kuma fahimtar sa, dan duk abin da yake a wake sai ya fi sauƙin haddacewa ya fi sauƙin fahimtar sa. Falam ajid mimma su'iltu budda, ba wata makawa, ban samu wata makauta ba cikin abin da aka tambaye ni, ma'ana ba ni da wata hujja na in ki waƙewar tun da zan iya. Wa qad shara'tu fi, kai tsaye na shiga cikin littafin din dan in wake shi, mustamidda ina mai neman agaji da almadad min rabbina daga wurin Ubangijinmu, at-tawfiqa kuma ina neman shi gamdakatar lissawabi dan in dace da daidai cikin abin da zan faɗa na wake, wan naf'a ina neman sa kuma ya amfanar fi ne a duniya da lahira bil kitabi da wannan littafin. A cikin ɗan kana abu ya faɗi wato mukaddima ce, amma ta ƙunshi bayanin ilimin usul fiqh cewa farkon wanda ya fara wallafa a kansa shine wa Imamu Shafi'i. Daga baya mutane suka yi ta wallafa littattafai daban-daban manya da ƙanana. Daga cikin mafi kyawun littattafansa akwai littafin al-Waraqat na Imam al-Haramain shine al-Juwayni. Sannan shi Imam Sharaf al-Imriti an nemi ya wake shi don ya sauƙaƙe wa mutane haddasa, kuma da ƙarshe ya wake shi yana neman agaji a wurin ubangijinsa da tawfiki da gamdakatar wajen littafin ya zanto cewa ya amfanar da shi da sauran mutane duniya da lahira. Kaga wannan mukaddima ce take tafiya. To amma mu lura sosai wajen karanta waƙa, kun san akwai abubuwa wanda ake iya yin su a waƙe na larabci, amma in a larabcin zube ne bai halatta ka yi su ba, amma a waƙe na larabci ya halatta ka yi su. Alhamdulillahi allazi qad azhara, kaga qad azhara, idan an ce azhara ya bayyana kenan. To a nan gudun sai su kara alif ta al-itlaq, tun daga fataha kuma babu yadda za a tafi a kan me la yuqafu ala mutaharrik kama la yubtada'u sakin. To idan kai fataha kuma dan ka ji daɗin tsayawa dole sai ka kawo alif, ba dan alif din akwai ta a cikin asalin larabci din ba, dan idan ka ce azhara ya zama su biyu suka bayyana, amma nan alif din ba ta tasmiya ba ce ba, alifin itlaq ce dan ka ji daɗin tsayawa akan fataha a nan gurin. Alhamdulillahi allazi qad azhara ilm al-usul lil wara wa ashhara. Hada alif din duka kara ta ne a cikin waƙa, inda ba a cikin waƙa ba ne ba bai halatta ba, dan sai ta bayi zuwa ga cewa alif tasniya ce, wanda yake kuma fi'ilin azhara wato ainihin ana jingina shi ne zuwa ga Ubangiji allazi ashhara, wanda ya mayar da wannan ilimi na usulul fiqh ya zama mashhurin ilimi. An gane ko? Wa ashhara kuma ya sa shi zanto, ya bayyana shi a can kuma ya sa shi zanto mashhuri ala lisanin Shafi'i, a kan harshen Imamu Shafi'i, tunda Allah ya kaddara ya zanto shine farkon wanda ya fara wallafa a cikin wannan. An gane ko? Allah ya masa gamdakatar ya zanto shi ya fara wallafa a ilimin usul fiqh.
Wa hawwana, sannan kuma ya sauƙaƙa shi. Lafazin wa hawwana dukkan su da azhara da ashara da hawwana duk yana koma zuwa gaba Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wato shine lafazin jalala din al-muqaddar shine fa'il din waɗannan fi'ilai. Fa huwa, lafazin fa huwa nan yana koma zuwa ga Imam Shafi. To asalin sa fa huwa, amma akan ce fahwa. Dai idan ka ce fa huwa sai baitin waƙar ya kare. Kun gane ko? Ala lisani Shafi'i wa hawwana fa huwa alladhi lahu ibtida'an dawwana, baitin ya kare. Amma ala lisani Shafi'i wa hawwana fa huwa alladhi lahu ibtida'an dawwana, fa huwa alladhi, hawo sai ka mata ne sukun dan saboda baitin waƙa ya tsaya ya dore. An gane ko? To ina ga akwai kira'a ma cikin Alqur'ani ta ibn abin ta Imam al-Kisa'i ko shi ko waninsa. Duk lokacin da aka samu lafazin huwa ko hiya, idan ya kasance wawu ya riga ta ko ha ta au fa ta riga ta, yakan yi wa wawu din sukuni ko lamu. An gane ko? Wa ha huwa ba'd al-wawi wal fa wa lamha wa ha hiya askin radiyan badiyan hala wa thumma huwa, kamar yadda ya faɗa, wato da hadda thumma huwa. Kaga wa inna dar al-asr la hiya al-hayawan, sai ka ce la hiya al-hayawan, amma da la hiya al-hayawan. An gane ku? Wa huwa sai ka ce wa huwa, fa hiya sai ka ce fa hiya. Qira'a ce ma tabbatacciya mashhuriya, ma'ana wanda ke nuna larabci ne tatacce. An gane ko? Ala lisani Shafi'i wa hawwana fa huwa alladhi lahu ibtida'an dawwana. Ina fatan kun fahimci wannan. Sai wa taba'athu an-nasu hatta sara, shi ma sara sai ka kara me alif, kamar yadda kace azhara da ashhara. Wa taba'athu an-nasu hatta sara kutuban sigar al-hajmi aw kibara. Wannan kibara kan alif din dama akwai ta, domin sigara ka gama fu'ulan bihi ne, kibara ma'tufun alayhi. Ina fata an fahimta. To da yake kutuban, lafazin kitab ana masa jami'a kan kutub, sai ko ban ma kan ne ta. To in ka ga dama kuma ka iya sukuni ka ce al-kutub. Da haka a nan gurin idan kai ban ma baitin zai kare idan ka ce wata ba'athu nasu hatta sara kutuban sigar al-hajmi aw kibara. Amma wata ba'athu nasu hatta sara kutuban sigar al-hajmi aw kibara, kutuban sai kai mai sukuni akan ta dan saboda baitin waƙar ya tsaya. Haka wa khairu kutubihi sigari ma sumi, wa khairu kutubihi, ba za ka ce ba wa khairu kutubihi sigari ma sumi, sai zanto baitin waƙar bai tsaya ba. Amma wa khairu kutubihi sigari ma sumi, ma sumi asalinsa ma summiya, sammahu yusammihi wa qad summiya bi kaza bi tasdid al-mim. Amma idan ya ce ma summi baitin waƙa zai kare, sai aka haƙura da wannan shaddar. Wannan jazalin shu'ara ma la yajuzu li ghairihim kenan, tunda waƙa ce babu laifi. Amma inda a larabci ne na fili dole sai an shadda akan mim, amma tunda ba larabci ne na fili ba, waƙa ce sai aka shafe shadda din ya halatta. Wa khairu kutubihi sigari ma tumi bil waraqati lil Imam al harami, wa qad su'iltu muddatan fi nazmihi musahilan li hifzihi wa sahbihi, falam ajid mimma su'iltu budda وقد شرعت فيه مستمدا من ربنا التوفيق للصواب والنفع في الدارين بالكتاب. An gane ko? To wannan mukaddima kenan. Haka usul al-fiqh lafzan laqaba lil fanni min juz'ain qad tarakkaba. Idan an ce haka ismu fi'il al-amr ne, wato ba wai fi'il al-amr ba ne ba, shi ismul fi'il daidai da kace khudh. Idan nace haka al-qalam bi ma'ana khudh al-qalam. Haka usulul fiqh, karɓi usulul fiqh ga ina a kyauta zan baka shi.
Lafzan laqaba, ka karɓe shi a matsayin lafazi da aka sani a larabci na al-usul, jam'i na asl, wal aslu ma yanbani alaihi ghayruhu, an gane ku, wal far'u ma yubna ala ghayrihi. Sannan kuma laqaba ka karɓe shi a matsayin laqabi idan an hada an ce usulul fiqh ilimi ne mai zaman kansa, duk karɓi na baka. Laqaban laqabi ne lil fanni, ga wani fanni sananne, min juz'aini kad tarakkab, daga juz'o'i guda biyu ne aka gina usulul fiqh. Ga juz'in farko shine usul, juz'i na biyu shine al-fiqh. Al-awwal al-usul thumma ath-thani al-fiqh. Lafazin farko shine al-usul, na biyu shine al-fiqh. Wal juz'ani mufradani, juz'in guda biyu ko ne mufrad ne, gairu murakkab. Fal aslu ma alayhi ghayruhu buni, shi al-aslu shine abin da aka gina wani sa a kansa. Daidai da can ya ce ma yanbani alaihi ghayruhu, a nan sai ce ma alaihi ghayruhu buni. Wal far'u reshe kuwa ma ala siwahu yanbani, abin da shi ginuwa yake akan wani sa, baya tsayawa da kansa, shine al far'u. Wal fiqhu, idan ko an ce al fiqhu, ai duk da ne menene bambanci buniya kenan. Idan an ce buniya ya zama wani lamhul kenan. Bana yabni. Ya ce nake so ka gane bana din yabni tukuna. Bana ba ya gina ba kenan, yabni fa huwa mabniyun. Idan an ce yubna ana gina shi kenan, yubna ala ghairihi ana gina shi akan wannan sa. Amma idan an ce yanbani yana ginuwa shi da kansa. Ina ba ta fahimta. Yanbani domin yanfa'ilu wanda shine yanbani, wazaninsa yanfa'ilu, wato wazani ne na mutawa'a, ma'ana ka ɗorawa abu nauyin ya zama kaza kuma ya zama. Hawalta an tabni aljidara qambada, yani qabala albina'a kenan. Fatawa aka fil bina'i shine almutawa'a din da ma nan sai mun zo farko wata rana kenan. Yambani wato abin da yake ginuwa shi da kansa kenan. Kaga sai yasa ta wal far'u ma ala siwahu yambani. Wal fiqhu, idan kana son ka san me fiqhu, ilmu kulli hukmin shar'i, shine gane kowane hukunci da shari'a. Ja ijtihadan, amma irin hukuncin da ya zo ta fuskar ijtihadi, duna hukumin qat'i, banda yankakken hukunci wanda ba ijtihadi ba ne, nasi ne karara a kansa. Wal hukmu, shi ko hukunci wajibun, akwai wajibi, wa mandubun, akwai mandubi, wa ma ubiha, akwai mubahi, wal makruhu, akwai makruhi, ma ma hurrima. Kaga hada guda biyar a cikin baiti ɗaya. Wal hukmu wajibun wa mandubun wa ma ubiha wal makruhu ma ma hurrima. Sai kuma ma as-sahihi mutlaqan wal fasidi, da as-sahihu da kuma al-batil, shine sa masa suna al-fasid a nan. Min qa'idin hadani aw min abidi, wato waɗannan abubuwa guda biyu da as-sahihu da al-fasid, shin sun zo ne ga bawa da yake zaune baya ibada ko kuma ga wanda yake mai ibada? Fal wajibu al-mahkumu bis sawabi, kaga ta'rifin wajibi shine duk abin da in ka aikata zaka sami lada fi fi'lihi, wajen aikata shi, wa tarki bil iqabi, wato kuma idan mutum har ya kasance ya bar shi bai aikata ba, to za a yi masa hukuma. Wan nadbu ma fi fi'lihi thawabu, mandubi shine abin da an ka aikata kana da lada, wa lam yakun fi tarkihi iqab, in ka bar shi kuma ba hukuma. Wa laysa fil mubahi min thawabi, shi kan mubahi ba wani lada a cikin dan ka aikata fi'lan ta fuskar aiki wa tarkan ko ta fuskar bari, bal wala iqab, ha kuma hukuma ma babu. Wa dabitul makruhu aksu ma nudib, in kana son ka gane menene makruhi to kishiyar mustahabbi. In ya zanto mustahabbi in ka aikata akwai lada, in baka aikata ba babu lada, to makruhi shine kishiyarsa. In ka bar shi akwai lada, in ka aikata babu zunubi, kaga kishiyarsa kenan.
Shine ce wa dabitul makruhi aksu ma nudib, kazalika al-haramu aksu ma yajib. Haka idan kana son gane haramun shine kishiyar wajibi. Dan wajibi in ka aikata za a baka lada, in ka ki aikatawa za a yi maka hukuma. To haramun fa in ka aikata hukuma, in ka bari a baka lada. Kaga kishiyar kenan shine aksu ma yajib. Aksu ma yajib. Wa dabitu tashihi ma ta'allaqa bihi nufuzun wa i'tidadun mutlaqa. In kana son ka san as-sahih shine abin da wato ƙirga aiki yake ta'alluki da ko tabbatar da aiki yake ta'alluki da. Wal fasidu alladhi bihi lam ta'tad, shi al fasid shine wanda in akwai shi a cikin aiki ba za ka kidan ya aikin ba. Walam yakun bi nasibin idza uqim, aikin ba zai zama zartacce ba ko da an kulla shi an ce a yi, ko an kulla shi an ce a yi, ba zai zama zartacce ba kenan. Ina ba da fahimta. To wannan shine darasi mafi tsawo cikin darasin, dan kar wani ya firgita ya ce to wannan yanzu an yi baki 30 sati mai zuwa ya ce abin nan wai kamar wani abin nan cikin littafin al-Furqan wal Mukaffalin na Ibn al-Jawzi ko waye, wani bawan Allah ya je sallah tare da liman, sallan asuba liman ya karanta suratul Bakara har gari ya kusan wayewa. Da aka zo wace gari sai ji an karanta suratul Fil, ya ce to jiya suratul Bakara gari ya waye, yau za a karanta suratul Fil. To ai kaga sai dan da albakara da alfil wanne fi girma? Suratul Bakara ma gari ya waye, baranta suratul Fil ya sai da hali yake. Wato shi sai kallo albakara min haythu hiya wal fil. To alhamdulillah.
بالنسبة للمباح، هناك بعض الشراء يقولون أن المباح يكون العقاب عليه إذا اعتقد الإنسان أن فعله.
Eh to ai mun yi wannan maganar mu ba kamar ta ba. Muka ce idan aka ce ga abu kaza jaizi ne, ana nufin shi a karan kansa, amma akwai lokacin da zai iya zama haram. Ko kwatanta idan mutum ya jawo babbar rigar sa kasa, babbar riga a karan kanta ba haram ba ce, amma da ta kasa sai zama kaza. To haka zaka zo ka aikata mubah kuma da wani abu kuma ya zama akwai lada, sai zan to ba wai dan karan kansa ba ne, saboda abin da yake tare da shi na sifa. Na faɗi wannan da a duk tufafin aiwa sai dai shiga cikin wajibi, ba zai shiga cikin mubah ba. Kwarai da gaske. Na'am.
Kamar misali idan an gama karatu haka, sai waƙar sai mu amsa.
A ni ina jin tsoron wannan gaskiya, ina jin tsoron wannan. Wai in yi waƙar a rera ko ba zai daɗi ba a yi sai. Ina ga dai yadda aka karanta ta haka mutum zai iya fahimta. Karatu eh wato galibi idan mutum ya tashi haddacewa ne, in ya sa ta a tsari na rerawa, wani lokacin ta fi taimaka masa ya haddace. Lokacin da aka ba mu harda na littafin Shatibiya muna shan wahala, da wani malami ya ba mu tsarin yadda ake shi kenan, sai daga cikin sauƙi mutum ba abin nan. Saboda idan ka zo kana za ka haddace abin a haka karatu na zube bayan ko waƙa ce, ɗabi'ar ta ki wannan, ɗabi'ar ta ki wannan, sai ka san ba ta wani rairawa da za ta baka tarannum, ta baka wani daɗin sauti. To sai ya zato cewa in mutum bai wannan ba sai sha wahala. Muka zo muna ta ƙoƙari, bada'atu bismillah fi nazmi awwala tabaraka rahmanan rahiman wa maw'ila, amma sai ka daɗe ba kai ba. Bada'tu bi bismillah fi nazmi awwala tabaraka rahmanan rahiman wa maw'ila وصليت صلى الله ربي على الرضا محمد المختار. Sai da cikin sauƙi ina fata mun fahimta. Ko kuma lokacin ba sai ka irin wani sai ka rinka bin kamar wato yadda tafila din take. Bada'tu bi bismillahi fi nazmi awwala tabaraka rahmanan rahiman wa maw'ila, irin yan adabi kenan. Allah ne ko sai ga kuma cikin sauƙi, musamman kuma idan ka san dama mizanin waƙar.
Idan ka san wazanin ta bai, idan ka san sikelin ta da aka dora ta akai, to sai ka ga cewa ba za yana taimaka maka wani lokaci. Eh? Ban ji ba. Budda, albuddu ba kana cewa la budda ba? Yawwa, ai shi ne. Na'am. Ba wani bambanci tsakanin alwujub da alfard a wurin jumhurin malamai, amma a wurin Abu Hanifa akwai bambanci. Yan fikin Hanafiya idan sun ce fard, to abin da ya tabbata ta hanyar dalili katsi, abin da suka ce wajib, wato abin da ya tabbata ta hanyar dalili zanni ba katsi ba. Amma a wurin jumhurin malamai da fard da wajib da ne, shine Imamu sun suke cewa wal fardu wal wajib wa zut taradufi wa ma lam nu'manu ila takhalufi. Wato da al fard da al wajib din mutaradif ne, daidai suke ta fuskar ma'ana. Wa ma lam nu'manu shine an-nu'man bin Sabit Abu Hanifa kenan, shi ya karkata ila takhalufi zuwa ga cewa a daban-daban suke, al fardu daban, al wajib daban. Na'am. Ne? Ban ji ba. Al'ajiz gajiyawa, ba akan ce ba ajiz gajiyayye, ajizi ko da Hausa. Na'am. Tabbatar da abu shine an-nufuz, zartar da shi. Eh. Yawa abinda na so in faɗa shine da Allah yana da kyau ku samu exercise na rubuta waɗansu ƙarin bayanai ko sharhi mai alaƙa da shi darasin usul fiqh kadai, ba wai aiki za a rinka barwa ba, amma dai rubuta waɗansu bayanai ko sharhi ko ƙarin bayani wanda yake da alaƙa da shi darasin. Wanda yake kwararre ne ta fuskar rubutu kila zai iya rubuta ta'aliki a gefe. Yanzu a zuwa nan gurin a faɗo wani ta'aliki game da nan, zai iya rubuta shi a nan, a faɗo ne ya sake rubuta shi, to wannan zai iya yi, zai taimaka masa kila ba sai abin nan ba. Amma wanda yake rubutunsa irin kamar da ɗan yatsa ake yin sa, kaga ba zai iya yin wannan ba. Dole sai ya samu exercise ɗin su gefe guda ya sa masa suna daftarul fawaid, ko ba haka ba, daftar ne na fawaid, duk wata fa'ida da ta zo da kaji sai ka rubuta, kar ta kubuce maka shine ka rubuta. Dan kullum idan mutum ya haddace abu da yadda ya haddace zai iya manta shi, amma idan mutum ya rubuta sai ga ya tabbata. Eh, duk kusan ma'ana ɗaya ce. Al-istinbati ya ƙoƙarin gano hukuncin kenan, ijtihadi ma haka. Eh, istinbati ma haka, abinda Qur'ani ya sa masa suna kenan. La alimuhu alladhina yastanbitunahu minhum. Ban ji ba. Eh, shi ne maka bayanin su zuwa, shi sa nace abin yana da alaka da waɗansu ɓangare na dukkan su waɗannan hukunce-hukuncen guda bakwai. Amma insha Allah ta'ala a darasi na gaba za mu dan buɗa da ba za mu fice daga littafin ba, amma dai yadda za su ba mu fahimta mai kyau. Na'am. Ai mun buga misali muka ce kamar sa babbar riga, sa hula, duk mandubi ne. Mandub. Ok, mandubi kin ji mustahabbi kenan. Mustahabbai ga sanan dukkan abin da shari'a ta yi umarni aka samu karina da ta kautar da wannan umarnin zuwa ga mustahabbanci. Domin asali idan an yi umarni, umarni na zuwa ne don wajibi, to amma karina ce za ta sarrafar da wannan wajibi ya zama ne. Misali manzo Allah ke cewa idza sami'tumul mu'azzin faqulu mithla ma yaqul. Lokacin da mai kiran sallah ke kiran sallah ku faɗi irin abin da yake faɗa. Faɗin su cewa faqulu umarni ne. Ashe maimaita abin da mai kiran sallah yake yi a nan za mu iya ɗaukar shi a matsayin wajibi. To amma sai wata karina ta zo sai ta kautar da wannan wajibcin ta mai da shi mustahabbi. Shine me za a ga sahabbai ana kiran sallah kuma lokacin suna hira ko suna faɗa wa juna waɗannan umarni ba tare da sun ansa ba. Sai wannan nuna ansawar hukuncinsa a wajen su menene? Aikin nan na sahabbai shine zama karina wanda ya kautar da wancan Wajibcin zuwa ga mustahabbanci. Kamar kuma yadda manzo Allah yake cewa dukkan wanda ya ɗauki gawa aka kai ta kabari da shi, idan ya dawo gida ya alwala, wanda kuma ya masa wanka to shi kuma dole ya mai wanka. Faɗin su cewa wanda ya wa gawa wanka ya wanka, wanda ya binne shi ya alwala, umarni ne wanda za mu yi ɗaukar shi a matsayin wajibi. Amma sai aka samu karina aikin sahabbai su Abdullahi dan Umar da wani su za su yi wa gawa wanka ba tare da sun yi ba, wannan sai nuna yin wankan menene mustahabi. Kuma za su je su binne ta ba tare da sun yi alwala ba, wannan sai nuna hukuncin alwalan mustahabi ne. Kaga wannan karina ce ta kautar da wancan umarni daga wajibi ila al-istihbab. Wa alaikum salam. Eh, ban ji ba. Al-mahzur haram kenan, shine al-mahzur. Al-mahzur haram kenan. Wa alaikum salam. Eh, in kun yi zan karɓa mana, a dama na ce a kawo yau. Wa alaikum salam. Malam sai ka hada sai kawo mana. Ban ji. Alaikum salam. Daban-daban suke da juna. Qawaidul fiqhiyya daban, ilmi na usul fiqh kuma daban. Kowanne cin gashin kansa yake. Wa alaikum salam. Eh, qa'id wanda yake zaune baya ibada, abid kuma wanda yake zaune na ibada. Na'am. Ban ji ba. Wala yu'aqabu. A nafiya ce ai, ba nahiya ba ce. Nafiya ce, akwai la'an nafiya wadda kore zance kawai take, daidai take da laisa. Wannan duniya da muke raye a cikinta